Ƙanin Mahaifina, littafi na uku. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na uku. A littafi na biyu mun kwana ne inda Alhaji Muhammad ya kalle ta ya ƙura mata ido, ya kasa faɗa mata wannan mummunan labari. Jikinta ya bata tunda ya kasa faɗa mata. Ina zargin ƴan uwanka sun hana auren su Mu'assir da su Mujahida ko? A littafi da ya gabata, wato littafi na biyu, inda muka kwana kenan. Yanzu kuma nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na ukun domin jin yadda za ta kasance. Kada dai ku manta, wannan littafi na Ƙanin Mahaifina ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad, wadda yake sadaukarwa ga mutan Nijar baki ɗaya. Na haka nake cewa a yi sauraro lafiya a cikin littafi na uku, babi na ɗaya. Alhaji Muhammad ya ɗago kai ya kalle ta yana mamakin yadda aka yi ta fahimci haka. Ta ce, haka ne mana, kar ka ce za ka ga laifin ‘yan uwanka, suna da matuƙar gaskiya. Kowa yana so ya ga zuri'a ta gari ya aura tsarkakakkiya domin samun ‘ya'ya na gari. Komai ya faru da ni, ni ne na jawo kaina. Da na haƙura na zauna a garinmu, komai wuya da ban shiga cikin ƙuncin rayuwa haka ba. Hakika na san na ɗauki alhakin ‘ya'yana da na jefa su a cikin ƙuncin rayuwa, sun min biyayya matuƙa. Nan ta kama kuka. Alhaji Muhammad ya kasa ce mata komai, kanshi ya ɗauki zafi. Hajiya Jamila ta tashi ta yi ɗakinta, inda ta iske su Muhibbat a zaune. Ta yi sallama, suka kalle ta. Kallo ɗaya ta yi musu kawai ta kau da kanta. Fuskan su babu daɗin kallo, kowa badda babu daɗin kallo saboda tsananin tashin hankali. Babu abin da ke bayyane a fuskan su sai baƙin ciki tare da takaici. Bata tsaya kallon su ba ma, kawai ta wuce ɗakinta, inda tana shiga ta fara rizgar kuka. A ranar haka su Muhibbat suka ine a ɗaki, sun yi kwanan baƙin ciki gaba ɗayansu, babu wadda ya iya rintsawa. Muhibbat tana zaune kan darduma tana jan carbi. Wayanta ta yi ƙara, tana duba ta ga sunan Mu'assir ne. Ta kau da kai kawai, ta ki ɗaukan wayar. Mujahida ne ta ɗauki wayan, tana ta ji tana kiɗa. Ta duba ta ce, aba Muhibbat, kina ji ana miki waya ba za ki ɗaga ba, wannan ai wulaƙanci ne, bai da daɗi. Muhibbat ta ce, sista, ba wulaƙanci nake masa ba, ina jin kunyar na ɗaga wayansa ne, me zan ce mishi? Ba ni da kalmar da zan faɗa masa. Mujahida ta ce, don haka dai ki haƙuri ki ɗaga, ko ma menene. Muhibbat tana jin maganar ‘yar uwanta, ta ga gashi kuma yana bugowa na gaba, ta ɗaga. Tana ɗagawa kawai ta sallama. Daga nan bata iya ce mishi komai ba. Muhibbat, ina kuke? Wato so kuke ku jefa rayuwarmu cikin halin ƙunci ko? Muhibbat ta yi shiru, murmushin ƙarfin hali ta ce, ya Muyassir kenan, ko ma menene dai, ka san halin da kuke ciki bai kai namu ba. Muna cikin tashin hankali ba kaɗan ba. Muyassir ya ja dogon ajiyar zuciya ce, duk tashin hankalin da kuke ciki bai shafe mu, wato duk tashin hankalin da kuka shiga mu ma muna ciki, ya shafe mu. Abin da ya sa kuma mu ma ya same mu, ban ce miki wani abu bane kawai, na san kun san komai. Ina so ku kwantar da hankalinku, komai zai daidai. Idan har kuka ce za ku sa kanku damuwa, to lallai matsala zai bi baya. Maganar aurenmu kuma yana nan daren dam. Ba ni da matar aure in ba ke ba, shi yasa ma ya Mu'assir ya ce shi ma ba shi da matar aure sai Mujahida. Kuma insha Allahu duk rintsi duk wuya muna kan bakanmu. Tausayinsa ne ya ƙara kama ta, ta ce, ya Muyassir kenan, da ma ka fidda rai kawai, tuntuni ni na san kun fi ƙarfinmu. Ku bar wannan magana, ku je ku auri waɗanda ya kamata ku aura, waɗanda aka haife su ba ta hanyar banza ba. Mu ba mu da asali, ba mu san ubanmu ba, mu shegu ne. Sai a yanzu ne na fahimci gaskiyar maganan da suke yi na hana ku auren mu. Sun yi daidai, kaga kenan gata suka yi muku. Kar ku ga laifin iyayenku saboda ba mu cancanta ku aure mu ba. Za mu ci gaba da taya ku da addu'ar Allah ya ba ku waɗanda suka fi mu, waɗanda kuma suke da asali daidai ku. Kuka ne ya ci ƙarfinta ya sa ta kashe wani. Hankalin Muyassir ya tashi ba kaɗan bai ce, Muhibbat, idan har kina so mu shirya, to kar in ƙara ji kina kiran kanku da sunan shegu ko kuma kina faɗa a kanku mutanen da ba haka ba. Kar ku manta, babu wanda ya fi kowa a wurin Allah sai wanda ya fi jin tsoron shi. Haka ne ya Muyassir, amma fa da bambanci, kai kanka ka san da bambanci, sai dai in zaka ƙi faɗa, in zaka ƙi gaskiya. Gaskiya kuma ba mai ƙinta saboda ita gaskiya daban ne. Muyassir ya ce, shikenan Muhibbat, ke fa musulma ce, kuma kowane ɗan adam da kika gan shi a rayuwa akwai jarabawar da Ubangiji yake jarabtar shi da shi. Ya kamata ku ɗauki ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Idan kuka yi haƙuri, lokaci ɗaya sai ku ga Allah ya fitar da ku daga wannan kuncin da kuke ciki. Muyassir ne ya ta mata nasiha har ta samu sassauci. Alhaji Muhammad ya rasa sukuni gaba ɗaya, kunya yake ji tare da tunanin yadda za a iya sasanta maganar auren su Muyassir. Babu wannan hanya. Duk yara Rabi ta je ta haɗa ta tada bala'i, ta wargaza al'amari a dangi.
Ya yanke shawaran zai buga wa aminin shi waya ko zai samu wata shawara daga gare shi. Yana buga mishi ɗaga, ya ce, "Ranka ya daɗe, ya aka ne amini na?" Ya ce, "Tare da naka." Bayan sun ɗan gama tsokanan juna kamar yadda suka saba, ya ce, "Da fatan kowa lafiya?" Ce, "Lafiya ƙalau muke." Alhaji Muhammad ya sassauta murya ce, "Alhaji Abba, abubuwan da suka faru sun min yawa, komai ya taɓarɓare. Ban san me zan yi ba yanzu, me ya mafita?" Alhaji Abba ya murmushi ya ce, tun da ya ji Alhaji Muhammad ya sassauta murya, ya san kwanan zancen. Maganarsa ba za ta wuce magana auren su Mu'assir ba, yana ganin ko zai goyi bayan shi ne ya bari a yi auren nan, ‘'ya'yan nan su auri shegu waɗanda ba a san asalinsu ba, kai ba zai taɓa yiwuwa ba, nan kan ba zai taɓa ba shi haɗin kai ba. Alhaji Muhammad ya katse tunaninsa da cewar, "Kana jina?" "Ina jin ka mana nawa, yauwa alfarma nake so ka yi mini don Allah." Alhaji Abba ya ce, "Wata alfarma kenan kake so na maka?" Ya ce, "Da Allah ka samu Hajiya ka fahimtar da ita auren yaron nan fa da su Mu'assir rahama ne. Suna iya auren su, don Allah ka taimaka, ka taimaki rayuwar yaran nan." Ya yi ta masa magiya. Alhaji Abba na Dabo yana jin sa bai ce ƙala ba sai da ya gama magana sannan ya ce, "Ka gama maganar ka?" Ya yi shiru ya ci gaba da cewa, "Kana bani mamaki Alhaji, saboda kana so ka ceto rayuwar wasu sai kai ka kashe naka rayuwar 'ya'yanka saboda ka faranta wa matarka rai. Alhaji Abba, ka bani mamaki. Wayo Allah. Alhaji Muhammad, ka bani mamaki ba kaɗan ba, kai da kanka kake so ka gurɓata rayuwar 'ya'yanka. Me yasa kake so ka haɗa baki da ni a cuci yaran nan? Ni fa da kake gani na ban iya cuta ba, kai ma kanka ka san halina, sanin kanka ne ba zai yiwu ba. Idan har ka aura wa 'ya'yanka waɗannan yaran, to wallahi mun raba hannu riga da kai. Babu ni babu kai, kuma mun rabu da kai kenan har duniya ta tashi, har abadan abada. Iya gaskiya na da zan faɗa maka kenan." Mamaki ne kama Alhaji Muhammad ganin yadda Alhaji Abba na Dabo yake masa faɗa tun da suke abin da bai taɓa haɗa su ba maganganu irin haka. Lallai kan ya san ran shi ya ɓaci. Kai haƙuri Alhaji Abba, wannan kalamai marasa daɗin ji ba su dace da ni ba. Ban ji daɗin maganar da kake faɗa ba sam sam, ban taɓa zaton abin zai kai mu ga ɓacin rai haka ba. Ya yi bashi haƙuri. Alhaji Abba na Dabo ya sauko nan ya ce, "Shikenan Alhaji Muhammad, ka dage akan wannan lamarin, ka fi kowa sanin illan auren yaran nan, amma ka dage sai an yi, don haka ka bar maganan kawai, ka yi ma 'ya'yanka addu'ar Allah ya ba su 'ya'ya na mutunci ba irin waɗannan gurɓatattun 'ya'ya ba. Alhaji Muhammad ya ce, "Shikenan Alhaji Abba, an bar maganan daga yau. Yauwa aminina, ko kai fa hakan ya fi." Daga nan suka yi shiru suka yi hira kamar ba su ba. Takaitacce kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na uku, babi na ɗaya. Tun da gari ya waye Hajiya Jamila take kwance a ɗaki, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniyan nan. Tana kwance ne kawai, gaba ɗaya jikinta ya mata nauyi. Tana wannan hali aka turo ƙofa aka shigo. Hajiya Jamila ta ƙura wa ƙofar ido domin ganin wanda zai shigo. Wa za ta gani? Su Mujahida ne suka shigo, fuskan su ɗaure babu alamar annishuwa bare wani wasa. Sun sha baƙin hijabin su tun daga sama har ƙasa. Hajiya Jamila ta yi yunƙuri ta tashi. Ta yi yunƙuri ta tashi, ta kasa tashi saboda nauyin da jikinta ya mata. Haka suka iso baki ɗayansu suka durƙusa a gabanta. Bayan sun gama gaishe ta ne suka miƙe baki ɗaya za su fita. Bakin Hajiya Jamila na rawa ta ce, "Ina za ku je ba za ku sanar mini ba?" Suka dawo da sauri suka juyo suka kalle ta. Muhibbat ta ce, "Momi, ki haƙuri, yau ne ranar da muka shirya barin wannan gidan, za mu shiga duniya domin mu nemo inda mahaifinmu yake tun da kin ƙi ki faɗa mana. Idan ba mu je ba ma ina za a yi mu same shi? Mun haƙura, za mu zauna da baƙin ciki ne ya kashe mu, ba mu taɓa dawo ba, za mu dawo wajen ki ba har sai mun samu inda yake. In ba mu same shi ba kuma har abada mun bar ki, duk inda muka shiga a duniya ba za mu manta da ke ba a matsayin mahaifiyarmu. Ke uwa ce ta gari a wajen mu, sakamakon mu da ke momi sai dai addu'a Allah ya biya ki da gidan aljanna. Duk irin wannan kyautatawa da kika mana ba zai hana mu bar wajen ki ba, dole ce ta sa za mu guje miki." Wani ƙarfi ne ya zo ma Hajiya Jamila ta tashi, bata san lokacin da ta zauna ba. "Gaba ɗayan ku za ku gudu ku bar ni kenan, to ina za ku je?" "Momi, duk inda za mu shiga a duniya kawai ki mana addu'a, ba za mu taɓa watsar da tarbiyyar da kika ba mu ba, duk rantsi za mu kula da kanmu." Mujahida ne ta faɗi haka. Momi ta Ta tashi ta kalle su da kyau. "Momi, ga gwalagwalan da kika saya mana duk mun miƙa mi." Ta miƙa mata. Hajiya Jamila ta ki amsa. Muhibbat ne ta tabbatar hakan ɗin. "Muhibbat, yanzu na tabbata babu inda za ku je, ba inda kuka sani, kuma duk inda za ku je ba za ku ga mahaifinku ba in dai ba ne na faɗa muku ba." "Momi, ko ba mu gan shi ba za mu haƙura mu zauna a haka, amma dai zai fi mana zama a nan gida." Cikin kuka Hajiya Jamila ta ce, "Ku dawo ‘'ya'yana, ku dawo, kar ku gudu ku bar ni. Ban san inda zan sa kaina ba. Momi, idan kina so mu zauna da ke, ki sanar da mu asalin mu, mu ba mu son rabuwa da ke, mu ma kanmu dole sai ta sa." Hajiya Jamila kuka take babu ƙaƙƙautawa, tausayinta ne ya kama su. Ji suke yi kukan mahaifiyarsu nan tana yi tamkar a cikin ransu. Mujahida ne ta iso wajenta, ta riƙe hannunta tana goge mata hawaye, ta ce, "Momi, da ma kin daina kukan nan, ganin kukankin nan tayar da hankalinmu yake yi, mu ma ba za mu so mu ga hawayenki yana zuba a ƙasa ba." "Mujahida, dole zan yi kuka. Mujahida, dole zan yi kuka tunda kun ce za ku gudu ku bar ni, idan kuma ban yi kuka ba me kuke so na yi kenan?" Muhibbat ta ce, "Momi, rabuwa da ke ya riga ya zama dole tunda kin ki ki faɗa mana asalin mu. Dole ne, baki san kuncin da muke ji ba na rashin sanin asalin mu. Momi, da kin damu da mu da kin ba mu labari ko ma menene, ko wulaƙanta mu ake a gidan za mu je, tunda dai kin sanar da mu asalin mu. Amma sai kawai ki nuna rashin damuwarki akan mu, duk sanda muka tambaye ki batun asalin mu sai dai kawai ki fushi, sai dai ki ta ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. To a gaskiya yau ne ranar da haƙurin mu ya ƙare." Mujahida ta ce da Muhibbat, "Tashi mu tafi." Da sauri Hajiya Jamila ta ce, "Ku dakata ‘'ya'yana, Allah ya muku albarka, Allah muku albarka. Haƙiƙa kun mini biyayya matuƙa, kun yi haƙuri da ni har kuka kawo zuwa wannan rana. A yau ne kuma ranar da haƙurin ku ya ƙare. Kun yi min biyayya matuƙa kuma kun yi ƙoƙari da har kuka kawo wannan rana, amma a yau ne haƙurin ku zo ƙarshe. To ku yi haƙuri, na gode. Ni kuma a yau ina mai muku albishir, in Allah ya yarda, Allah ya bani iko, zan sanar da ku labarin ku da asalin ku. Yau za ku ji labari na ni kaina." Da sauri Muhibbat da Mujahida suka je suka rungume ta suna farin ciki, yau mahaifiyarsu za ta sanar da su asalinsu da labarinsu. Suna matuƙar farin ciki da wannan rana da suka daɗe suna jiranta. Hajiya Jamila ta ce, "Duk rashin lafiyar da nake ji zan sanar da ku labarina. Ba ni da lafiya ne kaɗai na san ciwon da nake ji a jikina. Ina mai roƙon Allah, ko da mutuwa zan yi yau, Allah ya bani iko na sanar da ku labarin ku. Ina gama baku labari, in ya so Allah ya ɗauki rayuwata a yau, burina ta cika, na sanar da ku asalin ku. Idan na mutu ban sanar da ku asalin ku ba da mahaifinku, na cuce ku, ban yi muku adalci ba idan ban sanar da ku ba. Idan kuma ba wani ikon Allah ba, ba yadda za a yi ku sani." Muhibbat ta ce, "Momi, da yardan Allah ba mutuwa zaki ba, Allah zai baki lafiya." Hajiya Jamila ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Muhibbat, ne kaɗai na san ciwon da nake ji a jikina. Ciwon da nake ji da ƙyar zan tashi idan har na kwanta. Kawai dai ku ci gaba da min addu'a." Numfashi ne ya fara harbawa sama-sama, da ƙyar take jan numfashi. Mujahida kuwa suka rungume ta suna ta kiran abbansu. Alhaji Muhammad na zuwa ya ga yanayin da jikinta yake, kira likita. Yana zuwa a waya kuwa ya ce ga sunan da gaggawa. Yana ganin shi. Kafin likita ya zo Hajiya Jamila ta suma, a kwance take sharɓa, babu alamar numfashi jikinta. Su Muhibbat su kuka suke suna ihu, "Wayyo momi, kar ki mutu, don Allah ki bar mu, ki ba mu labarin nan. Idan kika mutu baki ba mu ba, ina za mu sa kanmu a duniya?" Ana wannan hali Dr. Suleiman ya shigo ɗaki da kayan aikinsa. Su Muhibbat suka fita. Alhaji Ahmad ya tsaya, likita ya kama aikin shi. Bayan ya gama ya kalli Alhaji Muhammad ya ce, "Alhaji, ta farfaɗo." Alhaji Muhammad ya ce, "Alhamdulillah." Likita ya dubi Alhaji Muhammad ya ce, "Alhaji, akwai ciwon zuciya mai tsanani da ya kama ta. Me yake damunta haka?" Alhaji Muhammad ya zaro ido ya ce, "Ciwon zuciya kuma likita?" Dr. Suleiman ya ce, "Ƙwarai Alhaji, ciwon zuciya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon zuciya ya kama Hajiya Jamila. Dr. Suleiman ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, ciwon bai ci ƙarfinta sosai ba, amma dai akwai yadda za a yi tunda bai daɗe da kama ta ba, insha Allahu ciwon bai zai ba da matsala ba, za mu shawo kan shi." Likita ya kwantar masa da hankali, ya rubuta magungunan da za ta yi amfani da shi, sannan ya ce a rinka kwantar mata da hankali. Alhaji Muhammad ya ce to. Suka yi sallama da Dr. Suleiman ya tafi. Misalin ƙarfe 2 na rana Hajiya Jamila ta farka daga bacci, buɗe ido ta yi ta ga su Muhibbat sun zagaye ta gaba ɗaya sun yi wani irin yanayi, tausayin su ya ƙara kama ta. Suka taho suka zo suna mata, "Sannu momi, sannu, yawwa yawwa, ya jikin?" "Jiki da sauƙi sosai, ba kamar ɗazu ba." Suka ce, "Allah ya ƙara sauƙi, amin. Ina abban ku?" Suka ce ya tafi masallaci har lokacin sallah ya. Suka ce tun ɗazu aka yi sallah, to ne ma ku kama ne na je ne sallah. Suka kama ta aka kai ta banɗaki ta yi alwala, suka fito da ita ta yi sallah idarwa. Bayan ta idar, Mujahida ta ce, "Momi, bari na kawo miki abinci." Hajiya Jamila ta ce, "Ba zan iya cin abinci ba, ki kawo min lemo mai sanyi kawai."
Mujahida ta buɗe firij ta kawo mata lemu mai sanyi ta sha. Bayan ta sha ne ta zauna. Alhaji Muhammad ya yi sallama ya shigo ɗaki da fara'arsa ya ƙaraso wajen Hajiya Jamila ya ce, sannu Hajiya, kin tashi ya jiki da sauƙi? Yawwa, to Allah ya ƙara sauƙi, amin. Dama kai nake jira ka shigo, ce lafiya ko? Ta ce lafiya ƙalau. Alƙawarin da na ɗauka maka kai da yaran nan nake so na cika shi a yau. Wani alƙawari kenan? Kun daɗe kuna son jin labari na, to yau dai Allah ya ban iko zan sanar da ku labari na. Mamaki ya kama Alhaji ya ce, ikon Allah. Yau shi kenan zaki ba mu labarin ki? Na yi farin ciki da jin wannan magana taki. Abinda muke nema kenan shekara da shekaru ba mu samu ba, gashi Allah ya kawo lokaci. Komai na Allah yana da lokaci. Saboda yanayin jikinki ki bari sai gobe in kika ƙara samun sauƙi ki ba mu labari. Hajiya Jamila ta ce, kai haƙuri Alhaji, a yau nake so na baku labarin nan, bana so na mutu ba ku san asali na ba da kuma asalin ‘'ya'yana da ake musu kallon matsayin shegu. ‘'Ya'yana ba shegu ba ne da ubansu, su ma ‘'ya'ya ne kamar yadda kowane ɗa yake taƙama shi cikakken ɗa ne a gidansu. Alhaji, yadda nake ji bana jin zan tashi, don haka yana da kyau ku san labarina. Gaba ɗayansu maganar ta ba su mamaki. Su Muhibbat sun shiga wani irin yanayi, farin ciki da baƙin ciki da suka ji abin da mahaifiyarsu ta faɗa. Alhaji Muhammad saboda tsananin farin ciki ya kasa cewa komai. Hajiya Jamila ta gyara zama a kan gadon jinyarta ta ce, idan kun shirya ga labarin kamar haka, inda ni ma mai nishaɗantar da ku nake cewa mu je zuwa a cikin littafin Rahama A. Muhammad, wato littafin ƙanin mahaifina, littafi na uku, babi na ɗaya. Labarin rayuwar Hajiya Jamila. Farko, sunana Jamila, sunan mahaifina Alhaji Aliyu, mahaifiyata Hajiya Habiba. Mu 'yan asalin jihar Katsina ne a wani ƙauye da ake kira da suna Funtuwa. Mu uku ne a ɗakinmu, ni ce ƙarama, akwai yayana Sani da kuma yayana Auwal, sai kuma yayata Zulaihat wadda take ‘yar kishiyar yayata Zulaihat, sai kuma kishiyar mahaifiyarmu, ‘ya'yanta biyar ne, babban dai sunan shi Rabi'u, sai kuma Salisu, sai Hamisu da Ismail, sai kuma Bashir. ‘Ya'yanta biyar kenan. Kishiyar babarmu tuntuni tana da matuƙar mutunci, suna zaman lafiya da mahaifiyarmu. Sun haɗa kansu sosai, ba a mai jin kansu, ‘ya'yansu ma haka kansu a haɗe yake. Tunda muke ba mu taɓa gani sun yi faɗa ko sa'insa ba. Wannan abu ne ya kwantar wa mahaifinmu hankali. Mahaifiyarmu ita ce babba, amma inna Wasila tana bin ta sau da ƙafa komai ta ce. Sun yi sun yi da shi ya ƙara aure, ya ce ba zai ƙara ba. Matan shi suna zaman lafiya, haka kawai a zo a ƙara aure a tarwatsa masa gida ba zai iya ba, mata biyu sun ishe shi. Babu irin zugar da ba a yi wa mahaifinmu ba ya ƙara aure, ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ya zo ya haɗa kan matan shi kawai a zo a ce menene. Ya ce su fa ba zai yiwu ba, ba zai ƙara aure ba. Haka kawai ya kasance. Haka suke sai da baban maragon namiji ya ce ya ji, ya ce ya ji ya gani, ko me za su ce masa sai dai su ce masa ana zaman lafiya a gidansa ba zai wargaza ba. Zaman lafiya a rayuwa ya fi komai. Ba abin da ba su ce da mahaifinmu ba, baya ƙyale su. Ba abin da ba su ce da mahaifinmu ba, ya ƙyale su. Arzikin mahaifinmu daɗa ƙaruwa yake, komai nasa bunƙasa yake. Ana cikin wannan hali kakanmu Malam Ibrahim ya rasu. Dama mahaifinmu shi yake kula da gidan baki ɗaya, shine cinmu shine shan su gaba ɗaya, shi yake kula da komai. Da yake iyayensa da ƙannensa duk waɗanda ya aure a gidan yake yin gini, a nan zai zauna. Kusan gida kuwa ƙauye ne ko in ce gari guda. Da yawan gidan mahaifinmu shine duk yawan gidan shine cin su da shan su kullum. Matan kakanmu uku, kowacce ta haifi nata. Wacce ta haifi babanmu ita ce uwar gida, ‘ya'yanta biyar. Baki ɗayansu maza ne. Mahaifinmu shine babba a gidan. Sauran kishiyoyin nan nata kowacce tana da ‘ya'ya. Wacce take bin kakanmu ‘ya'yanta huɗu, maza da mata, maza biyu mata biyu. Ta ƙarshe kuma ita ce ‘ya'yanta bakwai, huɗu huɗu mata, maza kuma uku. Ana cikin wannan hali ne mahaifina ya sabon gida a birni, zai bar ƙauye, inda ya koma garin Maiduguri ɓangaren harkar sana'arsa da tafi ƙarfi a can, inda ya koma komai ya sa komai a sabon gidan shi. ‘Yan uwan mahaifinmu sun gigice da suka ji labarin mahaifinmu zai bar garin. Hankalinsu ya tashi sosai. Mahaifinmu ya fahimci haka ya sa ya kira su baki ɗaya suka hallara a gabansa. Babanmu ne ya musu nasiha akan su zauna lafiya, su riƙe zumuncinsu da kyau, sannan ya musu albishir da cewa duk ƙarshen wata zai riƙa ciko mota.
Da kayan abinci ya riƙa kawo musu. Sun jima a haka suna murna, dama su abin da yake ɗaga musu hankali kenan, yanda za su ciyar da iyalansu. Sun saba komai sai dai a yi musu masu a yi musu, suna sana'ar nasu ta ƙulle kuɗinsu. Daga nan kuwa suka yi wa babanmu godiya, ya ce shi zai ɗauki nauyin komai, zai ɗauki ɗan autansu ya tafi da shi garin, ya sa shi a makarantar kuɗi tare da yaya Auwalu. Shekaransa 10 da komawa aka haife ni, lokacin kuwa wasu yayana ajinsu uku a secondary school da ƙanin mahaifina wadda babanmu ya ɗauko, sunan shi Buhari, muna kiran shi da Baba Buhari. Ɗakinmu yake, Umma ta riƙe shi, idan ma ba sani kai ba za ka ce ita ta haife shi. Komai nasu tare da ya Auwalu suke yi. Mahaifinmu yana matuƙar son zumunci sosai, gashi kuwa da son ɗan uwa. Cikin ƴan uwansa babu wanda ya kai shi son zumunci, don haka ne ya yi fice a cikin ƴan uwa. Bayan dawowar mahaifina garin Maiduguri ne ya ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita kusa da shi, saboda yanayin zamanta a can garin babu daɗi da ‘'yar uwar zamanta Jummai, saboda mahaifiyar Baba Buhari masifaffiyar mata ce, duk wanda ya zauna gidan ya san halin Jummai. Bata bar mijinta ba ma bare kishiyoyinta, ‘'ya'yanta ma bata bar su ba, ko laifi suka yi mata wadda bai taka kara karya ba ta dinga tsine musu kenan, tana musu fatan tsiya. Tana hakan ɗin tun ana mata faɗa magana a gidan, har idan tana tsine wa ‘'ya'yanta har aka gaji, mijinta ma ya gaji da bala'inta ne yasa ya zuba mata ido, ko me za ta yi baya mata magana. Tunda Alhaji Aliyu ya bar garin shi kenan ta takura wa mahaifiyar shi, kullum cikin yi mata bala'i take, wai ɗanta ya yi arziki ya gudu ya bar ta a gidan gado. Tun tana fama da wahala, shi kuwa yana can birni ya gina gida na 'yan gayu ya bar ta a ƙauye. Shi kuwa ba niyyar hakan ba ne, tun ba ta da niyyar kula ta har sai da ta san da za ta yi ta takulo ta da magana. Gashi dai ita kuma mai haƙuri ce, amma sai da ta ƙure ta. Abinda Alhaji Awolu yake wa 'ya'yanta bai sa ta raga wa mahaifiyar shi ba. Rana ɗaya sai gani aka yi ya zo kawai ya ɗauki mahaifiyar shi ya tafi da ita. A ranar Jummai ta yi baƙin ciki sosai, an ɗauke abokiyar faɗanta. Shekara ɗaya da ɗauko ta kakar namu Allah ya mata rasuwa. Mahaifinmu ya yi kuka sosai, ya zamana babu uwa ba uba. Rayuwar duniya kenan, haka ta gada. Dama aka ce mutuwa rigar kowa ce, sai dai fatanmu Allah ya sa mu cika da imani. Baki ɗaya yaran gidanmu mun saba da Baba Buhari sosai saboda mutum ne mai kyauta. Kullum idan ya dawo daga makaranta zai raba mana alewa, ko da wani yaro ne ya zo zai bashi daga ba. Abinka da yaro idan ya bani guda biyu sai na rinƙa tsalle ina murna an bani nawa da yawa. Sauran yara kuwa daga suka ga an bani biyu sai su ce su ma sai an ba su guda biyu kamar yadda aka bani. Sai ya ce musu ai ni mace ce shi yasa ya bani guda biyu, su kuma maza ne shi yasa ya ba su guda ɗaya ɗaya. Na yi kuma na yi ta musu gwalo. Lokacin a gidanmu babu ƙaramar yarinya sai ni, saboda duk sauran maza ne, matan kuma ba sa'annina ba ne, sun girme ni. Hakika na yi mugun shakuwa da Baba Buhari sosai saboda yadda yake ji da ni a duk cikin yaran gidanmu babu wanda yake ƙauna kamar ni, komai idan ya samu ni ne. Umma tana jin daɗin irin abin da yake mini, ta ƙara ƙaunarsa sosai, ta kuma ja sa a jikinta kamar ita ta haife shi. Baba Buhari yana da ladabi da biyayya, saboda haka ne ya ƙara shiga ran mahaifinmu. Komai zai yi a gidan kafin ya kira su ya Auwalu sai ya fara kiran Baba Buhari. A lokacin kuma za a kira su. Mahaifinmu kullum faɗa yake musu akan su dage su yi karatu, saboda ba su da gatan da ya wuce wannan karatun zamani tunda sun samu na Muhammadiyya. Allah dai ya kawo mu wani lokaci ne da yin karatun dole kowa zai kashe ma kansa, ko nawa zai kashe su yi karatu na wannan zamani. Ilimi shine mutum. Idan baka da ilimi kai da babu duk ɗaya kuke. Ko me za ka yi a duniyan nan in kana da ilimi to shine babban abu ne kenan a rayuwa. Ilimi shine jigon rayuwar ɗan adam. Ku dage ku yi ilimi. Kullum nasihar mahaifinmu kenan da yake yi masu, yana cewa komai dukiyarka komai kuɗinka idan baka da ilimi duk abin da kake so a duniyan nan kake takama da shi duk a banza ne. Suna jin nasihar da yake musu, daga nan suka ƙara ƙaimi wajen karatu. Ya Awwalu da Baba Buhari suna ƙoƙari, sai gashi sun mai da hankalinsu ba kaɗan ba wajen karatu sosai da sosai. Ina shekara 4 a duniya Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa. Duk da a ƙarama nake mahaifiyata ta rasu, ban san mutuwa ba, amma ina kallo ta yanke jiki ta faɗi. Na je na kwanta jikinta ina kuka. Ana cikin haka kishiyar mamarmu in ta shigo ɗaki ta ce ta zo kusa da ita za ta faɗa mata magana ne. Mahaifiyata ta gama faɗa mata maganar Ta kamo hannunta don kawai kama ta a hannunta ta ce, "Gani gani nan." Amma ta taɓa ni sai ta kula da ni, amana ce ta ba ta amana a wajen amana ta. Tana gama faɗar wannan kalma ta yi shahada. Haƙiƙa wannan rana ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Duk sanda na tuno da sanadiyar rasuwar mahaifiyata ina kuka sosai, duk da ban san mutuwa ba. A ranar ɗin ban yi bacci ba, da zarar na farka da daddare sai dai kuka. Ita ma kanta Inna Wasila kwana tai tana kuka ba kaɗan ba, domin mahaifiyata ta rasu. Tun da ta rasu ban san maraici ba. Inna Wasila mutum ce mai kula da ni sosai, ko ita ta haife ni iyakar kulawar da za ta min kenan. Dama da zaran ta ji kuka na, da abin da nake za ta bari ta zo wajena ta tambaye ni dalilin yin kuka na. Mahaifinmu ya ji daɗin yadda Inna Wasila take kula da ni sosai. Bayan rasuwar mahaifiyarmu aka takurawa mahaifinmu sai ya ƙara aure, shi kuma ya ce ba zai ƙara aure ba. An yi juyin duniya, ya ce matarsa ɗaya ta ishe shi rayuwar duniya, ba shi da ra'ayin ƙara aure. Shekarar mahaifiyarmu 3 da rasuwa aka yi wa Zaliha aure. Ta auri ɗan unguwarmu inda aka kai ta babu nisa gidan da aka kai ta, shi yasa kullum sai na je gidanta ana tashin mu a makaranta. Idan na dawo sai gidan Zaliha. Duk da dai ba ni da wayo ba wani abu, sai Inna Wasila ta yi min wani abubuwa. Duk abin da na samu sai ta saya mini. Ina dawowa za ta ce, "Yauwa yar gidan inna, kin dawo?" Na ce mata, "Eh." To ɗauko abin da ta ɗauko abin da ta ajiye min ta bani, ina murna ina ci. Shekara ta 13 na gama primary school, na soma makarantar kwana, na ci gaba da karatu na. Ba zan iya tafiya ba ne har in je in da na ce baba ya sama min je ka dawo ta 'yan mata. Baba na yi dariya da na faɗa masa wannan magana, ya ce, "Yar gidan inna, ya kika canza shawara ke da kika ce makarantar kwana kike so?" Dariya ne na ce na fasa. Ya ce, "Saboda me?" Na ce ba zan iya tafiya na bar inna ba. Dariya kawai ya ce, "Ba za ki iya tafiya ki bar inna ba?" Na ce masa eh. Ya ce, "Wallahi kuwa, wai inna kin ji yar gidanki ta ce ta fasa makarantar kwana. Anya ko wannan yar taki za ta iya tafiya wani gari ta yi aure a can ta barki?" Da sauri inna ta ce, "Malam, da na yi mana fatan ta yi aure a nesa mana, insha Allahu a garin nan za ta yi aure yadda zan rinƙa jin motsinta akai akai." Dariya baba ya ce, "In ban da aure ya zama dole, da ina ga babu wanda zai ɗauke miki wannan ɗiyar taki sai dai mutuwa." Inda nema kuma nake cewa banda dai ƙarancin lokaci da babu abin da zai sa in na fara labarin nan na tsaya. Amma saboda ƙarancin lokaci nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na uku. Sai dai ku yi haƙuri mu zai zuwa cikin littafi na ukun babi na biyu domin jin cikakken labarin yadda za ta kasance a cikin littafin ƙanin mahaifina. Babi na biyu cikin littafi na uku. Na Wasila ta ce, "Wallahi malam, har tunanin ranar nake yi, ranar da zan ga ranar da za mu rabu. Addu'a nake yi idan na yi sallah Allah ya bata miji na gari wadda zai riƙe min ita amana." Ya ce, "Allah ya bayar." Ta amsa da amin. Ina shekara 20 a duniya na kammala karatuna na secondary school. Lokacin kyawuna ya ƙara bayyana. Fara ce ni doguwa, ba ni da ƙiba sosai, idanu dara-dara, baki na ƙarami. Wannan lissafin kan ba sai an yi ba, tunda dai kina da kyan ki kenan. Ƴan matan unguwarmu gaba ɗaya cewa suke ina da jiji da kai, wai saboda wani waye haka dai nake ina da wulaƙanci, sai ka ce wata ƴar mulki. Jamila ƴar mulki. Ni dai ina jin su ne, bana shiga harkan su. Bana zuwa ko ina daga gida sai makaranta. Tunda na ga yanayin ƴan matan unguwarmu haka zalika suka abin nan, sai na watsar da su tunda ba su da kamun kai. Na kula sam haka suke, ba ni da ƙawa ko ɗaya a unguwarmu, shi yasa ma na tsane su gaba ɗaya, bana wani abu da su. Har yi nake yi, yi da ni suke yi, wai saboda mulki na ne shi yasa ko saurayi ma bana yi a makaranta ma haka. Gashi na rasa mijin aure, babu abin da ba su faɗa a kaina, ni kuma ban damu ba, ko me za su faɗa su faɗa, ina jin su. Kowacce ta yi ta yi ban kula ta ba, balle in musu magana. A lokacin da na gama makaranta, ganin bani da saurayi ne yasa mai sallama da ni, hankalin Inna Wasila ya tashi, duk ta bi ta damu kanta, wai ta damu mahaifina ma damu, amma ba kamar yadda Inna ta damu ba. Da ta gaji da barin abin a cikinta, sai ta yi wa mahaifina magana, ta ce abin nan yana damunta, kamar ni a ce babu wanda yake sallama da ni, ga ni kuma ba mummuna ba, kyakkyawa, amma wai har saurayin babu saurayin da yake zuwa wurina. Mahaifina ya ce hakika shi ma ya damu sosai, sai dai kuma idan ya tuno da aure cewar lokaci ne, haka zalika sai kawai ya abubuwa, sai dai min nasiha in kama kaina, Allah zai kawo, ya zo nan ya ta min abubuwa na Allah ne. Ya ba ruwana da shashanci, hakan ya sa hankalina yake kwance.
Ba abin da yake hautsina min tunani na. Na kasance halina nitsatsiya ce, ina da kamun kai yadda ya kamata. Inna Wasila ta ce, haka ne malam, na san halin Jamila nitsatsiya ce, amma duk da haka idan lokaci ya kawo yana da kyau a kawar da wanda. Shiru ya yi zuwa can ya ce, lallai kin yi tunani Wasila, mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mata miji na gari da gaggawa. Ganin abin ɗin ba zai yi ba ne Inna Wasila ita ko mahaifiyata iyakar ƙaunar da za ta nuna min kenan. Tun daga wannan rana da muka yi magana da malam na fara tashi cikin dare ina addu'a Allah ya kawo mini miji. Yayin da inna ma ashe kuma haka take yi, duk lokacin da na farka zan ga innata tana nafila, idan ta yi sallah tana mini addu'a Allah ya bani miji na gari. Na farka cikin dare na ga inna Wasila tana sallah, ina jin addu'o'in da take mini. Na bata taɓa ganin sanin sai bata taɓa sanin ma na san tana mini addu'a cikin dare ba. Ranar da gari ya waye kuwa, bayan na gaida ta ne da safe na ce, inna gaskiya kina so na da yawa, kullum da daddare idan na farka sai na ga kina ta yi mini addu'a. Na Wasila ta kalle ni ta murmushi ta ce, ashe dai kina farka kina gani na. Na ce mata, eh mana, me yasa kike mini addu'a? Ta ce, Jamila ba dole na miki addu'a ba, dole zan roƙi Allah akan lamarin ki ya baki mijin nagari ki aure. Shine kaɗai abin na damuna, tunda muke da ke ban taɓa ganin an yi sallama da ke ba, dole abin zai dame ni. Shiru na yi tare da nazarin maganar inna, gaskiya dole za ta damu, ni kaina ina damuwa domin bata taɓa gani ba. Ni kaina idan na ga ƙannena suna zance ni ban taɓa yi ba, gashi sa'o'ina suna ta yin aure babu mashinshini ne, kuma duk da ra'ayina bana so na cika yin zance. Mutum ɗaya kawai in ya zo wajena ya ishe ni, bana son yawa kula samari. Inna ta katse ni tunanin da nake yi, ke baki je ba ke son kula samari ne? Na girgiza kai na ce, ba haka ba ne in na kwantar da hankalinki, kin san komai na da lokaci. Shikenan ba wani abu, to don Allah dai in ma da haka dai to ke ma da laifinki, bana son haka, ki daina haka ki samu miji. Na yi dariya na ce, wallahi in na ba laifina ba ne. Ta ce, to shikenan Allah ya kawo miki miji na gari. Na ce amin. Roƙon Allah ne baya faɗuwa a ƙasa banza. Cikin hukuncin Ubangiji Allah ya amshi addu'ar da inna da babanmu suke. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 5 na yamma wani yaro ya shigo gidanmu ya ce wai ana sallama da Jamila. Inna tana wajen, cikin sauri ta ce, in ji wa? Yaro ya ce, in ji wani ne a waje. Ta kalle ni da fara'a ta ce da Jamila, na ji ana sallama da ke a waje, tashi ki je. Ganin yadda inna ke murna ne abin ya bani dariya. Inna ya zai tambayo in ji waye. Ba da jimawa ba yaro ya tambayo ya ce, ya dace wai in ji Abdullahi ne. Allah sarki. Inna ta ba wa yaro amsa tare da cewar ya je ce ina zuwa ne ko kunya ta kama ni abinka da sabon shiga. Inna ta ce, sai ki tashi ki shirya ki je. Ai na ce, inna shirin me zan yi, a shirye nake. Ta ce, a haka za ki je zance? Na ce eh. Ta ce, ba ki ganin yadda 'yan mata suke ne idan za su je zance aka yi sallama da su kwalliya suke yi su fita? Tashi ki je ki kwalliya don Allah, ko hoda ne ma da kwalli ki sa. Na tashi ina dariya na je na shirya na fito ina jin kunya na ce inna. A barandar kofin gidanmu mutumin ya tsaya, ina ƙoƙarin fita muka yi ido biyu da mutumin. Abin mamaki wa zan gani? Abdullahi ne ɗan bayan layinmu. Mamaki ya kama ni sosai. Na ƙarisa wajen shi ne sallama, cikin fara'a ya amsa min sallamar ya ce, ranki ya daɗe gimbiya. Na yi murmushin ƙarfin hali na gaida shi. Bayan mun gama gaisawa Abdullahi ya ce, na san zaki mamakin ganina na zo gidanku. Wani ɓangare na zuciyata kuma tana tare da ke. Idan kuma kika yi tunani ba abin mamaki ba ne, ikon Allah babu yadda baya kasancewa. Jamila, tun da kika ganni na zo ƙofar gidanku na san kin san dalili, amma duk da haka yana da kyau na yi miki bayani da bakina. Abdullahi ya yi shiru zuwa wani lokaci sannan ya ce, Jamila, ƙauna ce ta kawo ni wajenki, da fatan za ki amshi soyayya ta da hannu bibbiyu. Ba wasa ne ya kawo ni wajenki ba, da niyyar aurenki na zo. Kamar yadda na ɗauki abin da muhimmanci ke ma ki ɗauka da muhimmanci, ina jiran amsa a wajenki. Cikin sanyin murya na ce, Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Daga nan na yi shiru. Ya ce, shi kenan. Iya abin da zaki ce kenan? Na yi shiru abinka da sabon zance. Sai na rasa abin da zan ce masa. Abdullahi ya fahimci kunya nake je ce, to shikenan Jamila. Na gode da karɓan tayin soyayya ta da kika yi. Allah nuna mana ranar aure. Na rufe fuska ta yi murmushi ya ce, kunya ta kike ji? Na yi masa shiru. Abdullahi ya yi mamakin yadda na amshe shi hannu biyu, bai yi tunanin zan zame masa zai same ni a sauƙi haka ba. Ashe jama'a sharri suke mini, wai ni yar mulki ce, duk saurayin da ya zo wajena wulaƙanci nake wa mutum. Ya daɗe yana son zuwa wajena, ‘yan unguwarmu ne suka faɗa masa halina, suka ce ko ya zo ba zan kula shi ba, ni yar wulaƙanci ce.
Ko da ya zo wulaƙanta shi zan yi, gashi yana so na sosai, haka ya haƙuri da ƙaunar da yake mini. Ya yi kasada ne ya zo, sai gashi kuma bai ga abin da jama'a suke faɗa ba. Abin da ya bashi mamaki kenan aino ya tafi da ɗimbin karamcin da na yi masa da kuma takaicin sharrin da jama'a suka yi. Baka ji baka gani ba a ɗauki shari a ƙulla ma. Soyayya ta ƙullu tsakanina da Abdullahi ba kaɗan ba, mai ƙarfi. Mun kuwa nan kuwa murna a wajen inna abin ba a cewa komai. Haƙiƙa Abdullahi yana da girma, yana da mutunci sosai, sai shi kaɗai ne mahaifiyar shi ta haifa a gidansu. Ranar da ta haife shi Allah ya mata rasuwa. Kishiyar mahaifiyarsa ita take riƙe da shi. Yana da ƙanne waɗanda suke uba ɗaya da su, gabaki ɗayansu mata ne, shi kaɗai ne namijin ɗin. Abdullahi ya taso cikin wani irin yanayi a wajen matar baban shi, cikin wuya, babu irin wuyar da bai sha ba. Hukuncin Ubangiji ya taso nitsatse a gida, ya fi kowa nutsuwa, gashi da kaifin basira wajen karatu. Yana da shekara 13 a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma. Mahaifin shi ya ji daɗi sosai, ba ruwan shi da kowa. Jama'ar unguwa suna ta zuga shi yayin da suke ta maganganu. Haka ma cikin gidansu iyalin shi. Da safe haka ya je ya gaida mahaifinsa, ya matar baban shi ya tafi makaranta. Dama abinci ma ba ajiye masa ake yi ba, sai dai kawai ya je ya saya ya ci a duk inda ake sayarwa, ya kama harkar gabansa kawai da yake yi. Baban shi kuwa bai damu da abubuwan gidan baban nashi ba, harkan gabansa kawai yake yi. A halin yanzu ma haka makaranta mai da hankali yake yi. Baban ya nuna masa komai, ya nuna masa komai, lokaci ne da zaran ya kammala shi kenan karatunsa ya kama aiki. A halin yanzu haka ma bautar ƙasa zai tafi a Bayelsa. Kafin kuma ya tafi ya turo iyayen shi gidan wurin mahaifina, har aka yi magana, aka kawo kuɗin aure, aka sa lokaci shekara guda. Lokacin ya gama bautar ƙasar da ya tafi kenan, yana dawowa shi kenan. Na kalle shi na shiru tare da tunanin tafiyar tasa. Ya kalle ni tare da yin murmushi ce, Jamila, ki haƙuri, tafiyan nan ta kama ni dole ne, da ba zan je ba, amma in Allah ya yarda ba zan daɗe ba zan dawo. Duk bayan wata 3 zan rinƙa zuwa ina duba ki na koma, kin ji? Ki ci gaba da mini addu'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Na amsa da amin. Abdullahi ya min sallama ya tafi. Ina ɗaga masa hannu, yana ɗaga mini hannu. Ranar da ya tafi haka na wuni kamar wata mara lafiya. Na ini a kwance. Inna ta bi ta damu da ta ganni a kwance. Ta san ban saba kwanciya ba da rana, sai dai kawai ban saba kwanciya na yi bacci ba. Ina jin ta zo tana taɓa jikina, ta ji da ɗumi, ta ce, subhanallahi Jamila, ba ki jin daɗi shine baki magana ba, za ki zauna haka? Mamaki ni, kin sha magani ne? Sai kawai na yi shiru. Na ce mata, inna, gani kawai jikin nawa bai wani abin nan ba ne, shi yasa ban yi miki magana ba. Banda shirme irin naki Jamila, wato sai ciwo ya ci ƙarfin ki kenan zaki yi mini magana? Wannan ai shirme ne, ki tashi ki sha magani. Inna ta ɗauko maganin zazzaɓi ta kawo mini na sha. Cikin zuciyata na ce, Allah sarkin iko, duk ta bi ta ruɗe daga ɗan zazzaɓin nan, tafiyan nan fa, zazzaɓin nan na tafiyan Abdullahi ne, ba wai wani abu ba ne, kawai bana jin daɗi. Da na sha magani na ji ƙwarin jikina. Ganin aikin da nake yi ne yayi wa inne aiki, yayi wa inne yawa ne, na sa na je na kama mata aiki wasu ayyuka. Da ƙyar ta bar ni na mata aiki, wai na je na kwanta na huta tunda bana jin daɗi. Na ce mata, inna, ai na ji sauƙi tunda kika bani magani na sha. Inna ta ce, to shikenan, Allah ƙara sauƙi. Na amsa da amin. Abdullahi ya sauka a Bayelsa lafiya, ya bugo mini waya tun da ya tafi. Wayar tafi da gidanka, ina jin waya tana ƙara a falo, na zo da gudu na ɗaga. Ina ɗagawa ya ce, Jamila, mun sauka lafiya, ga muna a garin Bayelsa ma yanzu haka. Allah sarki. Na yi murmushi na ce masa, to ya bakunta? Ya ce, ga mu nan dai a nan cikin wani irin yanayi, don yanzu haka muka shigo ta. Na ce, lallai fa. Muka yi ta hira, ina tambayar shi yanayin garin, yana bani labari. Labari dai kam na sha ba kaɗan ba. Ya ce na bari sai ya dawo kwana 2 a garin ya zazzaga ya ga yanayinsa sosai, sannan zan sha labari. Na ce masa, Abdullahi, ka riƙe min amana, babu ruwanka da 'yan matan garin. Duk wacce ta ce tana son ka, ka ce mata kai mai aure ne, matarka ta ja maka kunne, kar ka kula kowa. Da na faɗa masa haka dariya ya yi sosai, ya ce, Jamila kenan, wato in kin san halina, ko a garinmu 'yan mata ba sa gabana, balle 'yan matan garin nan da ba su da kyan gani. Na ce masa, saboda me kace haka? Ya ce, kin san 'yan matan garin nan Ba irin na garinmu ba ne, da yawansu ba Hausawa ba ne. Me abin so a jikin mutanen da ba musulmai ba? Harkansu daban, tamu daban. Abin da ya kawo mu shi za mu yi mu tafi. Kin gani kenan? Shi kenan, za mu bar musu garin musu mu dawo namu garin mai daɗin zama. Nan da ya kawai ta yi haƙuri, gashi dai musulmi ba su da yawa. Na ce to Allah ya sa ku gama lafiya. Ya ce amin. Bayan wata 4 Abdullahi ya zo gida, ya ce sati ɗaya zai kawai ya koma. Gaskiya garin ya amshe shi, ya yi ƙiba, ya kyau kamar menene, hasken shi ya ƙara fitowa. Jamila, na canja miki ne kike kallo na haka? Na yi murmushi na ce ba dole na kalle ka ba yadda kai ƙiba kamar wani menene, ba bautar ƙasa ka je ba. Lallai garin ya amshe ka. Ya kalle ni ya ce Jamila kenan, gani kika yi, gani kike kamar daɗi nake ji a garin, shi yasa na yi ƙiba haka ko? Ba wani abu nake ci wanda ya fi abincin nan garin ba, abincin da muka saba ci nan shi muke ci a can, amma duk wanda ya gani wai sai ce na yi ƙiba. Godiyar Allah ce kawai, ba wai wani abu ba. Haka na kasance cikin wani irin yanayi. Na yi dariya na ce dama ai Allah shine abin godiya ga bawa kam. Nan muka yi ta hira da Abdullahi, ya ce kin san wani abu Jamila? Na ce sai ka faɗa. Ya ce na ƙosa ne lokacin auren mu yayi, domin kawai ji nake kamar na jawo lokacin ya zo. Na ce banda abinka, kwana nawa ne lokacin, babu wuya a wajen Allah, kamar yau ne zaka ga lokacin ya zo. Ajiyar zuciya ya ce Allah ya nuna mana lokacin. Na ce amin. Ana yi gobe zai koma, muka yi sallama, mun jima muna hira, sai da zai tafi ya sake dawowa ya ce Jamila kin san Allah ban gaji da kallon ki ba, burina kawai a ce gani ga ki ina kallon ki, banda tafiyar nan ta zama min dole da ba zan tafi ba wallahi. Na ce saboda me? Ya ce saboda ke mana. Na yi murmushi na ce kai haƙuri ka tafi abinka, nan da wani lokaci kaɗan za ku gama ka da gida baki ɗaya. Kalle ni ya ce Jamila dan Allah ki riƙe min amana, ki kula min da kanki, kar ki kula samari. Na ɓata rai na ce amma dai ban ka san dai halina ko bana kula samari ko? Ya ce haka ne Jamila, amma dai don haka ki kula don Allah, kin san lamari. Sai kawai da na je na ta magana raina sai ya ɓaci. Na ce wai da Allah wani irin magana kake yi ne wannan, wani irin amana kake son riƙe maka ne bayan an riga an sa mana rana da kai, ta ya za a yi na kula wani kuma? Ba na son hakan ne, ba zai yiwu ba. Kai kanka ka san iyayena kuma ka san halinsu, yadda in har suka riga suka amince mutum to shikenan babu canji, sai dai in matsala ne ta fito daga ɓangaren wanda yake neman auren, amma ba daga gidanmu ba. Ganin yadda nake masa magana ne raina a ɓace yasa ya sauri ce to Allah ya huci ran gimbiya, haka dai ba za a sake ba. Na yi maza na yi banza da shi, ganin na ƙi sauraron shi na ƙi sauya fuska ne yasa ya ce ranki ya daɗe, ina son tafiya, gashi kuma har yanzu baki sauko ba, ni kuma ba zan iya tafiya ba sai na ga dariyarki. Kawai sai na ga ya durƙusa a gabana tamkar wanda yake gaban mahaifiyar shi yana neman gafara. Mamaki ya kama ni ganin yadda ya zube a gabana. Na ce na haƙura, na haƙura, komai ya wuce. Ya tashi yana murmushi ya ce gimbiya me yasa kike son ki haka? Abin da zai faranta miki shi nake so, don haka ne ma ki haƙuri. Kin gani? Na tafi, ki riƙa tunowa da ni. Na yi murmushi kawai ina tunanin abin da zan ce masa, ina sauraron ki. Na juyo na kalle shi na ce ka mana addu'a Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa mu gama da iyayenmu lafiya, kuma ka yi wa mahaifiyarka da mahaifiyata addu'a, sannan ka yi musu abin da ya kamata, mu ka mana addu'a mu ma. Abin mamaki kawai sai na ga yana hawaye, jikin shi ya mugun sanyi. Cikin sanyin jiki ya ce nake kallon ce Abdullahi me yasa ka kai kuka? Saboda na ce ka yi wa mahaifinmu addu'a kai mana shine kake kuka? Ya juyo kallo ne ya ce Allah ya yi miki albarka Jamila, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, Allah ya mallaka min ke matsayin matata nan duniya har a aljanna, Allah ya kaddara ke matata ce, Allah ya bani ke a matsayin matata a aljanna ma. Na ji daɗin addu'ar da kika ce na yi na yi wa mahaifanmu. A duk lokacin da na tuno da ke sai na yi musu addu'a. Jamila kin burge ni, ke ta daban ce a cikin mata. Tun da ya fara magana na kasa koda motsi, kallon su kawai nake yi. Abdullahi tun da ya fara zuwa waje na zance ba mu taɓa jimawa muna zance ba, jikina ya yi sanyi ba kaɗan kaɗan ba. Na kalle shi na ce Abdullahi ba na son rabuwa da kai. Ya yi murmushi ya ce Jamila kenan, kamar yadda kike ji ba ki son rabuwa da ni haka nake ji ba na son rabuwa da ke. Haƙuri kawai za mu yi, ya riga zama dole. Gobe in Allah ya kai mu rai da lafiya zan tafi. Kin ga ba yadda za mu yi sai dai haƙuri. Na so a ce tun da aure za mu yi dama mun yi kawai muna tafiya tare, ko da wajen aiki ne tare za mu riƙa tafiya. Ya bani dariya na ce masa ka ce.
Kenan jelar ka zan zama. Ya ce ai har ma ki riga kin fi jela a wajena, sai dai kawai ke dai Allah ya nuna mana lokaci za a yi kallo, jama'a sai sun yi kos a wajenmu. Hakika mun yi hira bayan komai ya lafa ne lokacin sallar magariba ya ce mini, to Jamila, lokacin sallah ya zan tafi, sai wata rana, Allah ya kyauta haɗuwar mu. Ya yi mini baibai yana ɗaga min hannu, ni ma ina yi har ya sha kwana, sannan na shiga gida. Na idar da sallah kenan in na ta shigo ta ce, Jamila, yau kin daɗe a wajen zance sosai, me ya tsayar da ke haka? Na sun koyar da kai ƙasa na ce in na gobe in zai koma shine ya tsayar da ni muna magana za mu yi sallama. Na ta ce to don haka bana so, don gobe zai tafi shikenan sai ki je ki zaman ki, bana son irin wannan. Na ce mata insha Allahu ba zan kuma ba. Ta ce shikenan. Nan kuma Jamila, amma fa kar ki sake fita zance ki je ki daɗe haka. Na ce to. Da safe misalin ƙarfe 7 ina zaune tsakar gida ina kusa da inna, yaro ya shigo bayan ya sallama mun amsa masa ne, sannan ya ce wai ina Jamila? Inna ta ce ga ta nan. Ta nuna ni da ɗan yatsa, ya miƙo mini in takarda, na sa hannu na karɓa, na ce in ji waye? Ya ce in ji wani mutum ne a ƙofar gida ya ce a kawo miki. Na ce yana nan ne ko ya tafi? Yana bani wasiƙar ya tafiyarsa. Na yi masa godiya ya tafi. Bayan wasiƙar na ga an rubuta saƙo daga Abdullahi mijin Jamila insha Allah. Ina gama karanta wannan wajen na yi murmushi, in ta kalle ni ta ce ‘ya'yan zamani kenan. Tun jiya ake sallama ake sallama har yau an ƙi sallamar ta ƙi ƙarewa sai an haɗa da rubutu rubutu a cikin takarda. Dariya kawai na tashi da gudu na shige ɗaki na kwanta kan gado na fara karanta wasiƙar kamar haka. Salam Jamila, da fatan kin tashi lafiya, ya gida da su inna? Jamila, na tafi. A yi mana addu'a Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Bayan haka Jamila, na so na ƙara ganin kyakkyawan fuskar ki kafin na tafi, amma hakan bai samu ba. Shi yasa na rubuta miki wasiƙa. Jamila, ki yi haƙuri. A duk inda mutum yake a duniyan nan dole sai ya yi haƙuri. Ki kasance mai karɓan ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Kowane irin hali kika faɗa ko akasin haka, mai kyau ko mara kyau, ki dogara ga Allah zai miki magani. Wassalam, daga mijinki uban 'ya'yanki, in Allah ya yarda sai wata rana. Abdullahi Abdurrahim Isa. Alherin Allah ya kai wa Audu da Audu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na uku, babi na biyu. Wannan kenan. Wani irin daɗi na ji da farin ciki da na gama karanta takardar nan, na naɗe na kwanta ina tunanin Abdullahi. Haƙiƙa idan Allah ya bani shi a matsayin mijina na more, zan samu kwanciyar hankali sosai a wajen shi. Na fahimci halayyarsa, mutum ne sosai mai sauƙin kai. Komai nasa a sannu yake yin shi, domin kullum idan ya zo wajena maganarsa ma idan muna yi in muka yi aure shi dai kawai mu zauna lafiya. Ya ce idan har ya mini laifi na kira shi na faɗa mishi, kar in ce zan yi fushi da shi. Haka ne ma nake tunani. Na ce masa to tun da Abdullahi ya koma Bayelsa kullum sai ya bugo min waya, watan su 5 da tafiya. Na ce masa amma ka ce duk bayan wata 3 za ka riƙa zuwa gida. Ya ce baya son dawowa ne yana gani na sai kawai ya ji kamar kar ya koma, shi yasa yake bani haƙuri ya gama gaba ɗaya ya dawo, yadda idan ya dawo shi kenan sai dai auren mu kawai, ba maganar komawa. Ya ɗora mini da maganar kin ga na kusa dawowa batun bikin ma zo. Na yi masa dariya, ya ce kin fara shirye-shirye ko? Na ce haba, wani shirya zan yi ne dai shirya ne za a yi. Ya ce yar gata kenan, kina zaune abinki za a shirya min ke ko? Na ce eh mana. Ya ce to shi kenan, Allah ya kai mu ya mana jagoranci. Na amsa da amin. Saura sati 2 a yi bikin mu. Abdullahi suka kammala bautar ƙasa. Ana ya gobe za su dawo. Bugo min waya ya ce mini gobe in Allah ya yarda za su taso da asuba. Murna ta kama ni, na ce Allah ya kawo ku lafiya. Ya amsa da amin. Mun jima muna waya da shi, za mu yi sallama kawai. Me zaki tarbe ni da shi? Nace faɗi abin da kake so. Ya ce to ki mini alala da kifi, ki sa alayyaho da albasa ya ji sosai. Na ce to ba damuwa. Sai me kuma? Ya ce ki haɗa min da lemun soɓo. Na ce an gama. Muka yi sallama da shi. Misalin ƙarfe 4 ya bugo min waya ya ce sun kusa shigowa Maiduguri. Na ce Allah ya kawo ku lafiya. Har zan kashe waya sai kuma sai ya tuna ya ce kin yi min abin da na ce miki ko? Na ce eh, na gama tun ɗazu, kawai kai muke jira. Ya kashe waya. Ina zaune cikin zulumi da tunanin isowar si da yamma. Ba labarin Abdullahi har aka kira magariba shiru, aka yi isha'i shiru.
Gashi na bugo wayar shi, hankali na ya tashi ainun. Inna ta ga duk na bi na damu, ta ce wai ya ce bai dawo ba ne ko ya fasa ne? Na ce inna har yanzu fa ya ce yau zai dawo kuma shiru. Ya ce mishi alala gashi shiru. Inna ta ce kin san yanayin tafiya sai yadda ta kaya kawai yadda ta yi da kai. Nan kuwa na ce masa haka ne, tun da azun kuma nake tunani haka sun kusa garin Maiduguri ya ce min amma har yanzu ba su iso ba. Domin ta kwantar min da hankali ta ce ki kwantar da hankalinki, mai yiwuwa ko mota ne ta samu matsala a hanya. Nan kuwa na ce shi ne ya ƙi bugo mini waya ya faɗa mini domin wulaƙanci zai ƙyale ni, gashi nan na yi masa girki. Inna ta ce duk wannan mai sauƙi ne, Allah ya sa dai lafiya, je ki buga wayar ki gani mana ki je. Na tashi da murna ta na ɗauko telefon na buga lambar, na ji shiru ta ƙi shiga, na buga na buga shiru. Na ta ce to Allah dai ya sa dai lafiya. Ana haka babanmu ya shigo, ta sanar da shi halin da ake ciki, ya ce to shi kenan, abin da muke ji tun ɗazu kenan, yanzu bari in je gidan su Abdullahi na tambaya ko ya dawo. Babana da kaina ya je gidansu ya tarar da mahaifinsa ƙofar gida, mutane a nan suna gaggaisawa. Ya tambaya, hankalin baban Abdullahi a tashe, ya ce lafiya kuwa? Ya ce Abdullahi yau dai za su dawo amma har yanzu bai dawo ba. Mahaifinsa ya ce baban Abdullahi ya ce babu lafiya, hatsari suka yi a hanyar Maiduguri, yanzu haka suna asibiti. Mahaifina ya rikice tare da salati ga baki ɗaya suka ɗunguma zuwa asibitin da aka kwantar da shi. Baba ya bugo waya ya faɗa wa inna halin da ake ciki, amma ya ce kar da ta faɗa mini. Ni kuma ina zaune ina jiran dawowar baba ya dawo daga gidansu Abdullahi, shiru. Na ce inna kin ga baba har yanzu bai dawo ba ko? Ta ce malam ya je gidan ɗin can, ya ce suna kan hanya za su shigo da daddare, mota ce ta lalace musu. Inda ni kuma nake ta tunani a raina da wani abu shi yasa bai iso ba kenan, gashi kuma wayar shi a kashe. Inna ta shiru bata sake ce min komai ba. Yanayinta da na gani ya sauya ne, jikina ya sanyi, ban kawo komai ba, na ga dai inna a wani yanayi, sai na fara tunanin ko bacci take ji. Na koma ɗaki na kwanta, yadda na ga dare haka na ga rana, bacci ya ƙaurace wa idona. Gari na wayewa ban samu na yi bacci ba. Ina zaune gaban inna ta kamin abin karyawa, na kasa ci, na yi jigum, na rasa abin da ke mini daɗi ga baki ɗaya, na rasa abin da ke damuna. Wai Jamila me ke damun ki ne tun jiya kin ki sakin jikinki? Inna Abdullahi bai da ba. Na yi murmushin ƙarfin hali na ce inna ba saboda Abdullahi ba ne fa, tun jiya nake jin wani irin yanayi da kasala a jikina. Na ta yi shiru ta ce to ki sha magani mana. Na ce mata zan sha. Muna zaune a Awol ya shigo da sauri zai yi wa inna magana, sai na ga ya shiru da ya ganni a wajen, ya wuce ɗakin baba. Can me ya faɗa wa baba ne, sai kawai na ji yana salati. Inna da sauri ta tashi ta faɗa ɗakin ɗin domin jin abin da ya faru. Ina zaune na kasa motsi balle in tashi na je in ji abin da ke faruwa. Inna ta shiga na ji tana salati ta ambaci sunan Abdullahi. Gabana ne ya yanke ya faɗi, na ce me ya samu Abdullahi kuma? Sai na ga su baba da ya Awolu sun fito sun kalle ni, ni ma na bi su da kallo har suka fita. Inna ta ki fitowa, da na ji shiru yayi yawa na shiga ɗakin na ganta kuka take yi, tana gani na ta yi saurin share hawayenta. Na isa wajenta ina tambayar ta abin da ya faru. Tana so ta tsayar da kukanta amma kuka ya ƙi tsayuwa, kawai sai na ji bakina yana furta magana. Inna Abdullahi ne ya mutu ko? Alhamdulillah, littafin ƙanin mahaifina littafi na uku, inda kuma nan na kawo ƙarshen babi na biyu, sai dai mu je zuwa babi na uku, babi na ƙarshe cikin littafi na uku ɗin. Cikin razana ta ce a'a Jamila ba mutuwa ya ba, to me ya same shi inna? Ta ce babu komai. Na ce da Allah inna ki faɗa min koma me ya same shi. Abdullahi ya min nasiha da zai tafi, ya ce mini ni musulma ce, ko me ya same ni matsayin kaddara mara kyau ko mara kyau na rungume shi ban na yi tawakkali, jarabawa ce a gare ni, Ubangiji ya jarabce ni da shi, na yi rungume shi a bibbi. Nasihar da yake mini ne yasa nake ta tunani. Nasihar da nake faɗa wa inna ne yasa ta kalle ni ta ce mini zaki yi tawali'u. Na ce me zai hana inna, ya zan yi da ikon Allah, ko mutuwa yayi ai Allah ne ya halicce shi kuma ya fi ni san shi tunda ya amshi abinsa, ni kuma ban isa in ce zan ja da ikon Allah ba. Kin ga kenan ba wani abin da zan iya yi. Inna ta kalle ni ta girgiza kai ta ce haka ne Jamila, kin yi gaskiya, abin da ya faru da Abdullahi bai wuce faru a kanki ba, duk wani mutum dole sai ya faru da shi. Na kosa ta sanar da ni abin da ya faru, ta ce jiya Abdullahi sun yi hatsari akan hanyar su ta dawowa gida. Da sauri na zaro ido na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi ya yi hatsari kuma inna ki faɗa mini gaskiya, na san ya mutu ko? Ta yi shiru ta kasa bani amsa. Ina tsaye kawai sai na ji jiri na ɗiba na, daga nan kuma ban san inda kaina yake ba.
Ashe wai suma na yi, ban farfaɗo daga suman da na yi ba sai da misalin ƙarfe 2 na rana. Ina nan a wajen ina farkawa na ga inna tana kaina tana kuka. Na yunƙura zan tashi, na ce, "Inna, ki daina kuka mana, ba na son kukanki." Cikin kuka ta ce, "Jamila, kuka ya zama dole, ki bar ni na yi kuka ko zan ji daɗi." Ikon Allah, a lokacin zuciyata ta dake, ni nake rarrashin inna, hankalinta ya kwanta, sannan na tambaye ta abin da ya faru. Ana cikin haka take faɗa mini wata katuwar mota ce ta zo ta daki motar su, suka hantsila ta kife. Bayan ta tsaya kuwa aka ɗauke su zuwa asibiti, inda gaba ɗayansu Abdullahi dai kansa ya bugu, sauran abokanansa kakkaryewa suka yi, waɗanda suke da karya hannu da ƙafa a hannu. Yayin da aka kai asibiti su yana da rai. Bayan likitoci sun gama duba shi ne Allah ya masa cikawa. Jamila, ki yi haƙuri, domin kulle nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Inna ta mini nasiha sosai, na ji hawaye yana bin kuncina lokacin hawa kuka kawai ya zame min dole. Jin mutuwar Abdullahi nake kamar a mafarki take faɗa mini, na yi kuka tamkar raina zai fita. Inna da baba da ƴan uwana ne suka ta bani haƙuri. Na kasance wani irin yanayi kamar wadda ba ni ba, na fita hayyacina. Ina zaune kusa da inna, na kalle ta na ce, "Shikenan inna, na rasa mijin aure, yanzu wa zai aure ni?" Inna ta juyo ta kalle ni tare da dafa kafaɗata ta ce, "Jamila, kwantar da hankalinki, babu wanda ya san mijin aurenki sai Allah. Allah dai da baki Abdullahi shi zai baki wani, dan Allah ki haƙuri, don Abdullahi ba wai dan ya rasu bai aure ki ba, ba shi kenan ki rasa mijin aure ba. Abdullahi dama Allah ya kaddara ba mijinki ba ne." Hawaye ne ya wanke min fuska. Inna ta kalle ni ta ce, "Jamila kenan, bai kamata ki zauna kina kuka ba. Kukanki ba shi zai miki magani ba, addu'a ne kawai za ta yi za ki masa ya kai har can kabarinsa." Inna tana cikin min faɗa, ya Awwalu da Baba Buhari suka shigo ɗaki. Bayan sun gaishe ni, sun gaishe da inna ne da kuma na yi musu gaisuwa, ya Awwalu min nasiha da haƙuri, na sa kaina a dangana, kar in sa kaina a damuwa ciwo ya kama ni. Baba Buhari ya ce abin da zai fi zai in ci gaba da karatuna zai rage min damuwa. Inna ta ce malam ba zai bari ba. Baba Buhari ya ce zai je masa da magana ya barta in ci gaba da karatuna, ni zan ɗauki nauyin karatun nata har ta gama komai kafin lokacin da Allah zai bata miji. Haka zalika zai tafi da ni wurinsa, wurin matarsa. Yana faɗar haka kamar ya yarfa wa inna wuta, ta ce, "Ina san ba zai taɓa yiwuwa ba, babu wanda zai ɗauke ni a wajenta. Daga aure sai dai mutuwa ne za ta raba mu. Idan kuma ma karatun za ta yi, to sai dai ta yi shi a gabansu, ba zan je wani wuri ba." Ya Awwalu ya dariya ya ce, "Jamila yar gidan inna, kina dai ji inna ba za ta bari ta je gidan kowa ba ko?" Inna ta ce, "Haka ne kam, daga gidan ubanta sai gidan mijinta. Ka san duniya yanzu sai a hankali." Inna tana faɗan wannan magana Baba Buhari ya sauri ya ɗago ya dube ta. Inna ko bata fasa faɗan maganan da take ba. Murmushi kawai Baba Buhari ya yi. Ya Awwalu da ya ga inna ta zage sai faɗa take yi, ja bakinsa ya shiru. Nan kuwa suka yi shiru, inna suka mata sallama suka fita. Baba Buhari kana ganin shi ka san kuɗi ya zauna mishi, ya yi ƙiba sosai ba kaɗan ba. ‘Ya'yansa uku ga baki ɗayansu mata ne, a hali yanzu haka suna zaune da iyalinsa daga ‘ya'yansa baki ɗayansu. Sumayya, ya Awwal shi ma ya yi aure, sunan matarsa Nafisa. ‘Ya'yansa biyu ga baki ɗayansu maza ne. Ya yi kuɗi sosai da yake suna kasuwanci, amma Baba Buhari ya fi shi kuɗi sosai. Kuma ya yi wa Baba Buhari alheri, ya ce zai ci gaba da bashi abubuwa da dama, zai taimaka masa a matsayin da yake yanzu. Ya san yana da yana ƙauyen su ne karatun ma ba zai samu daman yi ba, amma yanzu gashi nan ya taimaka mishi. Baba Buhari yana fita daga gidanmu ya tafi wajen amininsa Anas, tare suka yi karatu, a nan suka gama sun suna yara. Alhamdulillah, muna cikin littafin ƙanin mahaifina, littafin Rahama ya Muhammad, littafi na uku, babi na uku kuma babi na ƙarshe. Lokacin da Baba Buhari ya koma Bauchi, amintarsu bata warware ba, tana nan ɗas. Lokacin maƙocinmu ne babansa, abokin babanmu ne sosai. Mahaifiyar shi tana sun yi zaman mutunci da inna, sai dai yadda inna take kula ne babu wani abu ne sosai kamar yadda inna take shigewa inna. Komai dai ya samu a gidanmu na farin ciki zaka ga ta zo. Ita ma inna tana zuwa musu, sai dai ba kamar ita ba. Haka kawai idan ta je unguwa takan biyo ta gidanmu su yi hira da inna. Gaskiya babu laifi, iyayensa suna da mutunci sosai. Allah sarki.
Bayan yin sadakar bakwai ne na Abdullahi, ina zaune kusa da inna muna hira. Na kira sunan inna ta amsa tare da faɗin ya aka yi. Na ce tun da nake a rayuwata mutuwa biyu ne suka gigita ni. Ta ce da nawa da nawa? Na kalle ta na ce na farko rasuwar Abdullahi, na biyu kuma rasuwar mahaifiyata. Mamaki ya kama inna ta ce Jamila, yanzu har kin san ciwon kenan, kin san lokacin da ya ta rasu? Na ce wallahi inna na sani, ina kallon lokacin. Na ce Jamila kenan, lokacin baki fi shekara 4 a duniya ba fa. Na ce ƙwarai ko ban manta lokacin ba. Da ta ƙara gwada ni sai ta ce idan kin san lokacin faɗa mini abu yadda ta wani abu yadda zan san kin sani. Na ce umma ba faɗuwa ta yi ba ta rasu har kika zo wajen ta kina ihu? Mamaki ya ƙara kama inna ta ce tabbas kin sani, banda wannan sai mai kika sani? Na yi murmushi na ce mata inna na san abubuwa da dama da suka faɗo mini a rai kamar a mafarki nake ganin su lokacin da nake ƙarama. Inna ko wani mutum ne yana tuno wasu abubuwa da aka masa yana ƙarami, amma wani abin bana iya tuna, baka iya tunawa wani abin. Inna ta ce haka ne. Tunda na yi wannan hiran da inna lokacin da na yi shiru ina tunani na ce mata inna me kike tunani ne? Ita ma ta yi murmushi ta ce Jamila, duniya nake tunowa. Cin amana ya yi yawa a jama'a a wannan zamani, ka taimaka wa mutum shi kuma idan ya tashi maka sakamako da mugun abu. Haka ne dama inna, ba kowa ne za ka yi masa taimako ya maka alkhairi ba, haka zalika ba kowa ke haka ba. Irin waɗannan mutane sun yi wuya a duniyan nan, ba kasafai ake samun su ba, don haka kar ma kai wani abu, sun yi karanci cikin jama'a, ka yi don Allah. Inna ta ce wannan haka ne Jamila, ni ma na taɓa ganin wani mutum ɗan uwansa ya taimaka masa a rayuwarsa, da ya tashi kuma sai ya ci amanarsa. Na ce in na kashe shi ko kuma menene? Ta ce ba kashe shi ba, karan tsaye ya yi masa, ma'ana mutuwar tsaye. Na ce inna me ake nufi da mutuwar tsaye? Ta ce zan baki labari Jamila, amma ba yanzu ba. Na ce inna sai yaushe zaki bani labarin? Ta ce ki mini afuwa Jamila, zan baki labarin in lokaci yayi. Saboda kar na manta ma yasa na rubuta a lokacin na so ta bani labarin ɗin a ranar. Inna ta ƙi kula ni sosai, sai babana ne ba a bar shi a baya ba wajen kula da ni, musamman lokacin da Abdullahi ya rasu ya tausaya mini ko sosai, ya kula da ni fiye da da komai, haka yake mini maganar kowa sai ni. Hakika inna ta nuna min ƙauna, Allah ya saka mata da alheri da gata da kuma abubuwa. Da ana samun kishiyar uwa masu mutunci irin haka da an ji daɗi ba kaɗan ba. Gaskiya ban san maraicin uwa ba a rayuwa, inna dai haihuwa ta kaɗai ta yi. Duk kulawar da uwa za ta ba wa ɗanta inna ce ta yi mini, addu'a ne tsakanina da ita. Alhaji Muhammadu ya ja numfashi sannan ya ce ya isa ya isa, gaskiya inna kam ta fita zakka cikin kishiyoyi. Hajiya Jamila ta ce inna ta wuce duk yadda kake tunaninta, gaskiya samun irinsu a duniya sai an bincika. Alhaji Muhammad ya ce gaskiya ne. Hajiya Jamila ta numfasa sannan ta ci gaba da labari kamar haka. A cikin kwanakin wannan hali Baba Buhari ya samu Baba ya ce masa yana so ya tafi da ni zuwa Bauchi na ci gaba da karatuna kafin Allah ya kawo mini miji na yi aure. Ana cikin haka Baba ya ji daɗin maganar ɗin ya zo da ita ya ce masa ya ji daɗi sosai, sai dai kuma ya san halin inna akan yadda take son Jamila, ba za ta yadda Jamila ta tafi wani guri ba. Wannan kenan cikin littafin ƙanin mahaifina, littafi na uku, babi na uku kuma babi na ƙarshe, inda yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe. Dama Baba Buhari ya ce to ina ruwan inna idan yarinya ta ce tana so ta je ba shi kenan ba. Baba ya ce haka ne, amma ita ma Jamila zai wuya ta iya rabuwa da inna, kai dai ka je ka gwada ka gani ko za ka ci nasara. A ƙofar gida suke magana, suna cikin yin maganar sai gani na zo wucewa, Baba Buhari ya kira ni, na durƙusa na gaida shi. Bayan mun gaisa da Baba Buhari ne yake min maganar komawa gidan shi, yana faɗa min maganar ji ne kamar ya yarfa min wuta. Na ce masa ya haƙuri, ba zan iya tafiya na bar innata ba. Ya yi murmushi ya ce min ba za ki iya tafiya wani gari ki bar inna ba, idan kika yi aure a wani gari kuma ba. Na ce masa insha Allahu ma a garinmu zan yi aure kusa da innata, ba zan yi so na nesa da ita ba. Baba Buhari ya yi dariya ce ka ji ko dama na faɗa maka ai. Babana ya yi magana kai ya ce Jamila kenan yar gidan inna, to Allah ya barki da innanki. Na ce amin baba, to tashi ki shiga gida. Na shige, ina shiga na sanar da inna abin da Baba Buhari ya ce. Inna ta ce ki rabu da ɗan iska kawai. Da sauri na kalli inna na ce Baba Buhari ne ɗan iska? Sai na ga Bata ji daɗin maganar ba, ta ce, "Ki rabu da shi kawai Jamila, wannan baban naki ba shi da kirki." Na ce, "Inna, rashin kirkin me miki?" Ta miƙe ta ce, "Zan baki labarin abin da ya min nan gaba." Nan na riƙe fuska ina faɗin, "Wai inna, me yasa kike min haka ne? Wai sai ki ce za ki ban labari, ba za ki ban yanzu ba. Kin san komai yana da lokaci." Na yi shiru, ban san dalilin da yasa inna ta tsani Baba Buhari ba. Gashi kuma ya girme ta sosai. Sam sam inna ba ta ganin kimarsa da girmansa. Ba wani abun aibu da Baba Buhari yake ba ne, ban san me yasa ta tsane shi ba. Duk wata yake zuwa gidan babanmu, yana raba mana abubuwan arziki. Ya ɗauki baba kamar shi ya haife shi. Baba na jin daɗin girmama shi da yake, yana sa masa albarka. Gashi kuma sanin darajar manya, akwai mutunta babba, yana masa kyauta sosai. Shi kuma abin hannun shi bai rufe mishi ido ba. Kana ganin shi ka san mutumin kirki ne, amma duk irin wannan abin arziki da yake yi, inna ban taɓa gani ko kaɗan ta ga farinsa ba. Ganinsa take kamar bayan tukunya. Na yi ƙoƙari na gano dalili da kuma illar Baba Buhari akan hakan har ya sa inna ta tsane shi, na kasa ganowa. Ga shi yau a gabana ta ce mishi ɗan iska. Wannan abu ya daɗe yana mini ciwo a cikin raina. Kowane lokaci abin in ya faɗo min sai na yi ta maimaita wannan kalmar ɗin da ta kira Baba Buhari da shi, wai ɗan iska. Can dai kuma tunani ne na ce, to ina ji dai akwai dalilin da yasa inna ta tsani Baba Buhari, ko ma dai menene ban san meye ba. Saboda mahaifiyarsu ce, na ji an ce ba ta da kirki, shi yasa inna ta tsane shi kenan. Da haka na bar tunanin a raina. Ina nan ta tambaye ni ina so in ci gaba da karatu ne, na ce ya ce to shikenan, zai yi ƙoƙari ya sama min gurbin karatu a jami'ar Maiduguri na ci gaba da karatu na. Murna ne sosai. Baya son zuwa na ko ina, bana son zuwa gidan kowa sai gidan su ya Zaliha. Sukan zo mini su ma su yi ta min surutu wai bana zuwa gidansu, na daɗe ban je ba. Na ce musu bana jin daɗi ne, ba zan je ba, ina so in zauna kusa da innata, bana son na yi nisa da ita. Ya Zaliha ta ce, "Duk abin da kike dai sai kin bar gidan nan." Na mata dariya na ce, "Sai ki zo ki fitar da ni ai." Zaliha ta ce, "Allah nuna mana lokacin, ai ko kin ki ko kin so ne zan fitar da ke daga gidan nan mu kai ki gidan mijinki." Na yi banza da ita. Bayan sallar azahar na yi kwalliya kamar zan je unguwa, na sa riga da siket yar kanti, ya yi kyau sosai. Na shigo ɗakin inna ta ce, "To yar gidan inna, kin yi kyau fa." Dariya na yi na zauna, na ce na tuno da saƙon da nake son na kai wa Zaliha. "Ɗauko hijabinki ki kai mata saƙon." Na ce, "La, yau ya Zaliha da murna zan je gidanta." Inna ta ce, "Dama kullum ta zo gidan nan sai ta yi miki ciwon baki, baki zuwa gidanta. Yau dai gashi za ta ci albarkacinki." Zan je inna, bari ma da ta bani cingam a leda. Ta ce, "Ungo ki kai mata, ki ce na wunin gidan yar gidan Ladidi ne ranar Alhamis." Na amsa. Inna ta raka ni bakin soro. "To yar gidan inna, a dawo lafiya." Na ce mata, "Allah ya sa inna." Na kama hanya na yi tafiya ta. Yaya Zaliha cikin nutsuwa nake tafiya, ina tako ɗaiɗai. Duk inda na girma sai an kalle ni. Haka ne ta tafiya, ina zuwa kuwa ka ganni ɗagwas ɗagwas. Wai wani sai sun kallon wai yanga nake a tafiya ma, ni kuwa gani haka nake, Allah ya halicce ni tafiya ta haka take. Wai ya wuce a ce yanga nake, mutum ba a iya masa. Ɗan adam ɗan adam baya gani. Idan kai masa bazar bazar ya ce ka cika tafiyar mahaukata. Idan ka tafi a nitse kuma a ce yanga kake ta kaiwa. Idan ka biya ta mutane to ba za ka yi komai ba a duniya. Halin mutum sai Allah, ba a gabana suke ba. Ina tafiya na ji ƙarar mota a bayana. Ta fito a guje, shi sai hon yake. Na bi na dibirbirce, na ruɗe, na rasa yadda zan yi, sai na rufe ido na tsaya tak. A cikin raina na ce, shikenan, yau kwana na ya ƙare. Na riga na ya sadakar kwana na ya ƙare kawai. A ranar sai na ji an ja birki da ƙarfi. Wani irin ajiyar zuciya ne da ƙarfi cikin zuciyata na ce, amma ko waye wannan mai motar ɗin? Bai mini adalci ba, ai kuma ba laifina ba ne tunda dai ba a kan titi nake ba, a gefe nake, amma zai zo ya mini haka. Allah zai saka mini tsoratar da ni da yi. Mutanen da suke can gaba ɗayansu suka juyo suka zuba ido suna kallon ikon Allah. Su kansu ganin yadda mai motar ya fito a guje ya yi kaina ne ya ba su tsoro. Sun riga sun fidda rai ya kaɗe ni. Hukuncin Ubangiji ne motar ta kauce daga inda nake tsaye. Ina tsaye ta kamar an daga an dasa ni a wajen. Gabana sai faɗuwa yake yi, ni kuma tsorata nake. Mai motar ko tun da ya taka birki yake cikin motar ya kai ya ki fitowa. Mutanen wajen suka zuba masa ido suna ganin ikon Allah, ko zai fito ko zai tafi.
Ni ma na kasa tafiya, na rufe ido sam na kasa buɗewa. Na ji alamar buɗe mota za a fito. Da sauri na buɗe idanuna don ganin wani waye mai izgilanci haka. Saurayi ne sankacece kyakkyawa, zai kai kimanin shekara 30. Haka zalika kuma girmansa, kana ganin sa ka san lallai ɗan gidan ƙwandala ne. Ya iso wajen da nake cikin ƙasaita da takama, ya tsaya gabana, ya kalle ni sama da ƙasa, ya watsar cikin gadara ya ce min, ke kurma ce ko kuma mahaukaciya ce baki ji ba? Kina ji ƙaran mota za ta wuce ba za ki kauce a hanya ba. Cikin mamakin kalmar da ya faɗa na ɗago kai na kalle shi a wulaƙance na ce masa, ni ba mahaukaciya ba ce kuma ni ba kurma ba ce. Ka kalle ni da kyau za ka gani na maka kama da abin da ka siffanta ni da su ne, amma ina gani kai ne dai ka yi kama da mahaukata, don sai mahaukaci ne zai yi wannan jan motar da kake yi. Kawai sai na ga ya ɗaga hannu wai zai marin, abin mamaki sai ya saukar don hannunsa ya fasa marina. Cikin tsiwa na ce masa, Allah sarki, me yasa ka fasa marina? Ka sani sarai idan ka mare ni za ka yi kallon yadda za a ɗauka min mataki da fansa a kanka. Idan kuma ka saba marin 'yan mata, to wallahi daga kaina ka daina marin wata 'ya mace a rayuwar duniya. Komai kuɗinka, komai isanka, baka isa ka mare ni ka ci bulus baka yi tafiyarka. Ka yi kuskure a rayuwa da kuma za ka yi kuskurenka na ƙarshe. A fusace ce, ke yar gidan uban waye? Yadda ya yi magana a fusace, ni ma na mayar masa da martani a zafafe, ni yar gidan Malam Aliyu jikan Malam Ibrahim. Ni da kake gani na yar talakawa ce kamar yadda kake. Tsautsayi ne ya ɗebe ka za ka mare ni, to lallai da za ka san ka taɓo talaka kuma ina da gata. Da za ka san ka taɓo Jamila ‘yar talakawa. Maganganun nan ne da na ɗiga ya yaɓa masa, ya masa ciwo, ransa ya ɓaci kamar ni nake gaya masa maganganu da suke masa ciwo haka. Ya ce to shikenan, ba marin ki zan yi ba, taka ki zan yi da mota, na kashe ki, na kashe banza, na kashe ‘yar talakawa, kuma kin san talaka bai da gata a Najeriya. Maganar da ya faɗa mini ko ta ƙona mini rai, na ce to gatan Allah bawa, gatan bawa Allah, kai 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 kai, gatan talaka Allah. Talaka bai dogara da kowa ba sai Allah, domin Allah ne gatansa. Ka san kuwa tunda talaka ya dogara da Allah ya fi ƙarfin mai kuɗi. Ba irin ku ‘ya'yan attajirai ba, waɗanda suka dogara da abin duniya ma sun yi kaɗan. Bare kai da baka san darajar ɗan adam ba, to ka sani duk kuɗin da ka dogara da shi kake takama da shi kake wulaƙanta mutane saboda su ko, to a duniya ne ka same su, ba da su ka zo ba, a nan za ka bar su. Talaka da kuke masa kallon wulaƙanci bai damu da abin duniya ba ko sai baiwar da Ubangiji ya masa. To idan ya masa arziki a duniya ba yana nufin ba zai masa ba ne, idan bai masa a duniya ba zai masa a lahira. Mu arzikin mu a lahira muke so mu yi wadda ba zai tafi ya ƙare ba, ba wai wadda za mu yi a duniya mu bar shi ba, mu wulaƙanta jama'a saboda shi. Allah wadaran arzikin da za a same shi a riƙa wulaƙanta musulmi ɗan uwa. Irin arzikin da ba arziki ba ne, ai masifa ce a gare ku, saboda shi ne wadda za ka riƙa ganin ka sayi wutanka da kanka. Arziki shi ne wadda za ka gani darajar mutane, su ma su girmama ka, ka girmama su, ka taimaki waɗanda ba su da shi. Irin wannan arziki shi ne arziki, ba irin naku ba. Hannu ya ɗaga ya ce mini, ya ishe ni haka, ‘yar gidan talakawa gadon surutu. Kallonsa kawai na yi tare da murmushin takaici na ce, ko fa me za ka ce za ka ce, ni zan tafi. In ka cika ɗan halak, kar ka fasa abin da ka yi niyya. Na taka ni da mota da kace za ka yi, bismillah, in har ka isa ɗan halak ina jiran ka. Tsaki ne tare da juya na yi tafiya ta na bar shi tsokoko a wajen. Gaba ɗaya jama'ar wajen suka tafi suna ihu tare da cewa, lallai yau yar gidan talaka ta ci uban gayu, yarinya kin burge mu. Suka yi ta faɗa masa maganganu, yana ji ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Kunya ta kama shi kamar ya nutse a wajen saboda kunyar abin da na yi masa a gaban jama'a. Su ko 'yan wajen suka ci gaba da masa dariya. Da sauri ya ja motar sai fige ta ya bula musu kura wajen su ji haushi. Suka sake shewa da dariya. Ina shiga gidan yaya Zaliha na yi sallama na zauna tsakar gida, ita da mijinta suna zaune kai suna hira. Gani na ta riƙe baki, mijinta ma Salihu ya ce, lallai muna da babbar baƙuwa yau, ke ce a gidanmu, lallai kam za a yi ruwa da ƙanƙara. Dariya na yi na ce masa, sokon namiji kenan mai zama a gida ba zai fita ba. Maza suna can a waje, kai kuma ka zo ka tare kawai a nan wurin matarka.
Ta sa ka a gaba kana kallon ta tana kallon ka. Salihu ya dariya ya ce, lallai kam kin gani ko daga zuwanta ko? To bari ma na tashi, ba zan ma yi mata tarban ba tunda shegantaka za ta min. Zaliya ta ce, rabu da ita, matar kulle ne ai kawai. Ni ma na yi dariya tare da zama bayan mun gaisa da ya Zaliha ne da shi kuma a kame abu. Na ce na ƙoshi. Ta ce, ke dama haka kike, ba ke son cin abinci, gashi nan sai ramewa kike. Shiru kawai ne muna ɗan hira da ita har zuwa wani lokaci na yi mata sallama. Wai an ce sallama da budurwa ta shigo gidan ɗin yanzun nan. Muka kalli juna, ko ke ce tare da saurayinki ko ke tafi ne shine kika bar shi a waje? Na yi sauri na ce, wallahi ni kaɗai ne, waye ba wani. Na dubi yaron, ka je ka ce babu wadda ta shigo gidan nan. To alhamdulillah, duka duka nan na kawo ƙarshen littafi na uku, sai dai ku yi haƙuri mu haɗu a cikin littafi na huɗu wadda tare suke domin jin cikakken labarin littafin ƙanin mahaifina, littafi na huɗu. Ba abin da dai zan ce. To waye mai neman ta, ya kuma labarin yake? Ku dai ku nema littafi na gaban kawai, tare suke domin jin cikakken bayani.